إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a yau ranar 8 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, shi kuma daidai da 20 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021 hijiriya a miladiya afwan. A cikin tafsirinmu na suratul Baqara da muke a wannan masallaci ne Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan tsauni a garin Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ta da mu da abin da ke shine alkhairi. Allah kuma ya karɓa mana ibadunmu, kada ya bar mu da iyawarmu. Mun kwana jiya kan aya ta 165 a cikin wannan sura, ita za mu tashi insha Allah ta'ala. Kafin nan za mu karanta tambaya guda biyu ko uku da suka zo hannu. Wannan ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, dan Allah ina son malam ya ƙara mun haske game da kiran sallah da iqama, domin na jo suna cewa hayya ala salah, wasu kuma su ce hayya ala salat da dai sauransu. Allah ya ƙara malam lafiya. Amin. Kai ma Allah ya ƙara maka lafiya da sauran uwa gaba ɗaya. Hayya ala salah ake cewa, ba hayya ala salat da kuma wanda kake da sauransu ba. Hayya ala salah, hayya ala salah. Yana da kyau ladananmu ya zama ana musu daura, ana musu samina lokaci zuwa lokaci, ana koya musu yanda a kiran sallah yake a musulunci. Saboda kiran sallah ba ƙaramin al'amari ba ne, al'amari ne mai girma, domin amintattunmu su ne masu kiran sallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a gare su. To da yawa sai kaga matasa ba su san kiran sallah, sai dai a bar dattijai, musamman wanda suka yi ritaya, ko mutum ya gama aikin soja ko ya gama aikin ɗan sanda, sai a fashi da sharan masallaci da kiran sallah, wanda wannan khatima ce mai kyau. Allah ya zaɓe shi, ya sanya shi ƙarshen sa ya kyau, ya zama mai hidima ga addinin Allah subhanahu wataala. Amma matasa kuma ba za ka gansu ba. To galibin wannan tsofaffi, Allah saka musu alkhairi, in suka zo kiran sallah, yadda ka san ana filin yaƙi haka za su kira sallah. Yadda suke kiran ihu a yaƙi, to haka za ka sun daddage suna ta yaƙin kiran sallah, wanda muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah karɓi ayyukan da suke na alkhairi, Allah kuma ya gyara kurakuranmu gaba ki ɗaya. Wannan ya tambayar ta biyu kuma sai cewa, bayan haka malam, mutum ne ya tashi daga bacci da janaba, sai ya ji kuma ana iƙama ta tayar da sallar asuba, kafin ya sa ruwa ya yi zafi ya yi wanka, lokacin sallah zai iya wucewa. To menene jana ya kamata to yi? Menene?
Domin ya sami jami'i.
Domin ya samu
Zai iya yin taimama domin ya samu.
zai iya taimama domin ya samu jami'in sallar asuba. Yace na gode, Allah ya ƙara wa malam sani. To Allah ya ƙara mana sani gaba ɗaya. A qaulur rajih, abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya tafi kansa da abin da malamai jamhur suka tafi, su wasu na kallon cewa za ka iya jira ka samu ruwa kafin kai sallah, wanda ba za ka yi sallah da janaba ba. Wasu muna ganin idan jam'i zai wuce ka, ka yi taimama ka je kai sallah. A ra'ayin Shekul Islam a cikin ikhtiyarat al-fiqhiyya shine ba za ka yi sallar ba har sai ka samu ruwa, ka yi wanka, sannan ka yi sallah. Wayin kana akwai ƙuli Imam Malik rahimahullahu ta'ala da ke cewa wanda ya kwanta da janaba, ma'ana wanda janaba ta same shi ta iyali, ya kwanta kuma bai yi wanka ba, sa'an nan bai tanadi ruwan zafi ba, to wannan dole sai ya yi wanka ko da koron za su cutar da shi, saboda ai da gangani haka, domin ya san cewa janaba ce ta kama shi ba ta mafarki ba, janaba ce ta iyali, da haka ya kamata ya tanadi ruwa ko kuma ya haƙura Da buƙatar tasa. Idan ana tsananin sanyi ba za ka iya kuma wanka da ruwan sanyi ba, to ka bar abin da kake yi ka yi wanka, ka bar buƙatar taka don ya zama ka samu sallah da tsarkinka. Mun fahimta? Amma idan ka kwanta kawai, saurayi ne kai, ka girma, ka balaga, ka zama balangu a gidanku, ba kuɗi, ba aure, ba wani mai kuɗi da ya taimaka ya auren da kai, ko ba samu wata sadaka wajen tafsiri ya ka baka ita ba, to kaga sai kai haƙuri. Haka Allah kaddarta ma. Allah ta'ala ce wal ista'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadlihi. Kun yi dariya, yanzu aka kawo sadakan mata ba sai a baka ba, tunda mu muna da aure. Ka san an kawo sadaka, to za ka wadda ba a kallon ta sau biyu ne, sau guda ake kallon ta. Amma wanda za ka kalla sau biyu, farta albasar karata yi ba a kawo ta sadaka. To Allah ya tada mu. To ala yati hal, idan mutum ya tashi da wanka da janaba, a jamhurul ulama suna ganin zai iya taimama yi sallah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala shi ke kallon ba za ka yi ba har sai ka samu ruwa, sannan za ka yi, sai ka samu ruwa da za ka iya wankan sannan ka yi sallah. Shi kuma ne ce assalamu alaikum warahmatullah, Allah ya ƙara malam lafiya da imani da ilimi mai albarka, amin. Allah kai ma ya baka abin da ka roƙa mana. Malam, na yi hadda alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi, amma saboda wata damuwa da na shiga tsawon shekara 2 da suka wuce yasa har na fara manta shi. Dan Allah dan haka nake roƙon malam da sauran musulmi su taimaka min da addu'a, Allah ya yayi min damuwata ya kuma bani damar ikon dawo da haddan alƙur'ani na. Ya Ubangiji Allah ya baka dawo da ikon dawo da haddan Qur'ani. Ba babba hasara irin mutum ya haddace alƙur'ani ya watsi. Wannan bala'i ce, musiba ce babba, dan ya fi kai hasarar biliyan 1000. Ka haddace alƙur'ani ya kubuce ya tsere gaba ɗaya, gwara ka hasarar biliyan 1000 a rayuwarka da kai hasarar ƙur'aninka. Muna jajinta maka, muna maka addu'a, Ubangiji Allah ya yi maka wannan damuwa, Allah kare ƙara jarabta ka da wannan musibar, Allah kuma ya dawo maka da tilawa ka ta alƙur'ani da sauran musulmi gaba ɗaya. Sai ce kuma dan Allah malam ka yi kira zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara da ta taimaka ta buɗe mana makarantarmu Zamfara State University Talatan Mafara. An ba mu admission tun 2018 zuwa 2019, mun yi karatu na tsawon shekara ɗaya, daga baya aka rufe mana makaranta. Daga Abubakar Abdulhaq, Tsohuwar Kasuwa, Gusau, da lambar wayarsa. To Malam Abubakar, muna fata Allah Ubangiji subhanahu wataala sa kukanmu da kai gaba ɗaya kai ga mahukunta wanda suke da iko da wannan al'amari su sake dubawa, su tausaya kuma su taimaka su dawo da tsarin ilimi, saboda al'umma ba ta zama da jahilci. Al'umma da jahilci ba al'umma ba ce, al'umma da ilimi ita ce al'umma. Ko nawa za a kashe akan harkar ilimi, ilimi ya cancanci a kashe masa ko nawa ne domin a gudanar da shi. To idan gwamnati tana da matsala da waɗanda suke da alaƙa da wannan aiki, muna roƙon Allah ta'ala ya daidaita tsakaninsu, ya sa ta gwamnati ta kula da wannan janibi, ta ba mu ilimi muhimmanci, sa'annan kuma ta samu nasara cikin wannan. Domin duk al'ummar da ba ta da karatu al'umma ce mai koma baya, amma al'ummar da take da karatu to al'umma ce wadda take da ci gaba a rayuwarta. Muna kira gwamnatin jiha da ta duba wannan lamari, taimaka ma ɗalibai, ta samar da wannan gurbi na karatu, ya zama cewa ɗalibai sun koma kan karatunsu. Allah Ubangiji datar da ita gwamnati da kuma waɗanda suke aiki ɗin gaba ɗaya. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya taimaki gwamnatinmu, ya ba su nasara da jagoranci akan abin da ke shine haƙƙin al'umma da suke jagoranta. Allah ta'ala datar da mu. Malamaki, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa minan nas.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله.
Na'am.
ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Na'am, na'am, na'am.
فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Na'am.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin mu fara, akwai dan uwa da ya kawo Qur'ani sadaka. Allah Ubangiji sa'ala ya saka mai da alkhairi. Babu sadaka da ta kai su kai sadaka da Qur'ani, saboda alkhairi ne kuma albarka ce. Ga Qur'ani wani ya kawo, Ubangiji Allah ta'ala ya yi masa dukkan damuwarsa, Allah biya mai da bukatunsa na alkhairi, Allah kuma ya sanya masa a mizani. Bai kamata ya ajiye ba tare da an yi amfani da shi ba, sai wani ya riƙe ya karanta, ko wani riƙe ya karanta saboda ya fara samun lada a cikin aikin alkhairin da yi. Allah ya saka maka alkhairi, ya gafarta ma magabatanka, ya sanya maka su a cikin gidan aljanna. Allah sa dukkan harafin da za a karanta cikin wannan littafi na Allah ya zama ka samu lada a cikin abin da aka karanta. Allah ta'ala na cewa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya gama bayyana mana wahdaniyarsa da kuma ɗaukakarsa wajen mulkinsa da halittarsa da cancantar bauta ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai, kamar da muka karanta ayoyi a jiya. Haka Allah ta'ala ya gaya mana ni'imomi da ya muna na samun muna da sammai da ƙasai da kuma taurari da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai ɗin. Haka Allah ya samu muna da iska, ya sauƙaƙe muna samun damar tafiya cikinta. Haka ya sauƙaƙe mana kuma tekuna da gulabe da jiragen ruwa da suke kansu. Duk wannan Allah ya yi su ne saboda zame mana tunani don mu ƙara kusanci da Allah subhanahu wata'ala da sanin ayoyinsa da baiwa da ya yi ma ɗan adam, to ya zama ɗan adam yana ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan baiwa da ya masa. To da haka bayan Allah ya gaya mana waɗannan, ya kafa mana hujja, sai dawo domin ya yi raddi ga waɗanda suke bauta ma wani koma bayan Allah subhanahu wata'ala, ko soyayyarsu ta zarce soyayya ga Allah, so kai soyayyarsu sama da yadda suke ma Allah, suka ba mu wasu irin wannan soyayya din. Allah subhanahu wata'ala ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Akwai daga cikin mutane waɗanda suke son wasu abun bautarsu kuma bayan Allah subhanahu wata'ala, suka riƙe su a matsayin masoya koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Shine wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, ma'ana ba dukkan mutane ba kenan, man yattakhidhu min dunillahi, wanda suke rikon wasu koma bayan Allah subhanahu wataala andadan, abun bauta a gare su, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yanda suke son Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda kuma suka kasance masu imani, soyayya su ta fi tsananta ga Allah sama da yanda waɗancan suke yin soyayya ga waɗannan abin da suke bauta waɗanda. Walau yaral ladzina zalamu iz yarawna al'azaba, da waɗannan suka zalunci kawunansu yayin da suke ganin azaba, suka ganta kuru da muzu, sai su ce annal quwwata lillahi jami'a, lalle ƙarfi gaba ɗaya yana ga Allah subhanahu wataala, wa anna Allah shadidul azab, lalle Allah ya kasance Mai tsananin azaba ne ga wanda suka kangare masa. Abin nufi a nan shine Allah subhanahu wataala yayi magana a dunkule, malaman tafsiri suka mata kallo guda biyu. Kaso na farko na malaman tafsiri suka ce waɗanda suka kangare ma Allah, suka riƙi wani abin bauta koma bayan Allah, suna son wannan abin da suke bauta ma fiye da yadda suke son Allah subhanahu wataala. Ita ce fasara ta nawa? Ta farko, domin sun jingina Allah gefe, sun ɗauko waɗancan abin bautar suna son su fiye da yadda suke son Allah subhanahu wataala. Sai ya zama su kuma muminai, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, son da muminai suke ma Allah ya fi son da waɗancan suke ma gumakansu da abin bautarsu. Kun fahimta? Ya fito fili? Son da waɗancan gumakan ake musu so ne wanda ya wuce hankali. To sai Allah ta lace to kuma masu imani suna son Allah fiye da yadda waɗancan suke son gumakansu. Kun gano na fasara? Fassara ta biyu, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi. Wayannan da suka kangare ma Allah, suke bauta ma wani koma bayan Allah, suna son wannan abin bautar tasu kamar irin son da suke ma Allah. Kun bayyanta? Shine ma'anar yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su ai ka matsalu hubbihim lillah, kamar irin yadda suke son Allah haka suke son waɗannan abin bautar. Sai ya zama mai sun hada waɗannan abin bautar tasu da kuma Allah subhanahu wataala. Mun fahimta? Sai ya zama kamar faɗin Allah ta'ala da yake gaya mana, tallahi inna kunna lafi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin. Suna rantse masu a gobe alƙiyama yayin da suke kasance a cikin gidan wuta, sai su ce musu wallahi mu mun kasance a cikin bata mabayyaniya. Saboda me? Iz nusawwikum bi rabbil alamin, yayin da muke daidaita ku da ubangijin talikai, wanda ayoyi na gaba za su ƙara bayyana mana wannan abu. Kun fahimci wannan fasarar? Wannan shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kuma shine ra'ayin almajirinsa Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala a wajen yuhibbunahum ka hubbillah, ma'ana suna so irin suna daidaita soyayyar Allah da soyayyar waɗannan gumakan nasu. Fassara ta uku, wadda ya ta ƙoƙari in ga malamai da yawa sun goyi bayanta, amma ban ga hankalin malaman tafsiri ya je kanta da yawa ba. Istinbati ne da ni a ƙarƙashin wannan aya, shine yuhibbunahum ka hubbillahi, suna son su kamar irin son da suke ma Allah, ba tare da suna jingina bauta a halitta zuwa ga waɗannan gumakan nasu. Babu kafirin da ya da cewa akwai mai halittarsa kuma bayan Allah. Ba kafirin da yake ganin cewa san mai riƙa sai na gunkinsa ne, ya san na Allah ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka tambaye su wa ya halicci samai da kasai, wa za su gaya maka? Allah ne. Ashe kenan soyayya su musan da muke ma Allah tauhidi ne rububiyya da tauhidi na uluhiyya da kuma tauhidul asma'i was sifat. To ƙarƙashin tauhidin rububiyya da muka yi tarayya da kafirai a wajen yarda da cewa halittun samai da kasai dukkan Allah ne, haka ne? To san da ake ma Allah yana da haƙƙi a cikin soyayyarsa, saboda shi ya halicce mu, shi ya halicci sammai, shi ya halicci kasai da abin da ke tsakaninsu. To don haka ba sa son waɗannan gumakan kamar yadda suke son Allah a matsayin halittu na duniya gaba ɗaya gumakan da suka yi su. Kun banci wannan magana ta uku?
Na'am.
Sai zama kenan soyayyarsu ta bauta ake magana. Kun gane? Soyayyar bauta cewa suna bauta ma waɗancan kamar yadda suke bauta ma Allah, ko kuma fiye ma da yadda suke bauta ma Allah. Kun fahimci wannan bayanin? To sai Allah ta'ala ya tsine ma wannan bautar tasu gaba ɗaya. Sai ce walau yaral ladzina zalamu, a wata qira'a walau taral ladzina zalamu. Sai zama yance walau taral ladzina zalamu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake. In aka ce kuma walau yaral ladzina zalamu, su kafiran ake magana da su.
To Allah na gaya mana makomarsu da za su tashi a gobe alƙiyama, sai zo da lau tare cewa tabbas ce za a tashe su. Sai ka ce me idan aka tashe su a gobe alƙiyama, idh yarawna al'azaba, yayin da suke ganin azaba kurkuru. Allah ka raba mu da ganin azaba.
Amin.
To idan kafirai suka ga azabar Allah subhanahu wataala, sai su ce me?
Annal
Suna neman tsarin Allah daga wannan azaba din. Annal wata wanda ba magana su bace, magana Allah ce. Suna ganin azabar Allah, sun san yanzu babu inda za su tserewa, sun san ba makawa, kuma suna ganta sun san ba sihiri bace. Duk sanda annabawa suka masu magana kan azaba, sai su ce ai sihiri ne, ba gaskiya ba ne. To yayin da Allah ya kawo su ga azaba ƙuru-ƙuru suka shige ta, sai Allah ta'ala ya musu tambaya ta izgilanci da wulaƙantarwa gare su. Ya ce mi a fasihirun hadha am antum la tubsirun? Shi ma wani sihiri ne ko ba ku gani ne? Tambaya ce ta kaskantarwa da wulaƙantarwa Allah zai musu. Ya Ubangiji Allah, duk wanda ya imani da kai, ya shaida cewa ba bautar gaskiya sai kai, Allah kar ka jarabce shi da azabar wuta.
Amin.
Allah ka raba mu da wuta, da mu da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da sauran musulmi baki ɗaya.
Amin. Amin.
Allah ka raba mu da wuta, saboda wuta bala'i ce.
Amin.
To Allah ta'ala ce yayin da waɗannan kafiran suka ga azabar Allah, to Allah da kansa yi magana, sai ce annal quwwata lillahi jami'a.
Wa anna Allah shadidul.
Lalle ƙarfi gaba ɗayan Allah ne. Kana wani ƙarfi ne dai? To ƙarfin gaba ɗayan Allah ne. Kar ka yadda ka saba ma Allah don ka daɗa ma wani, domin idan Allah ya damƙe ka, wallahi ba za ka yi ƙwacewa ba. Annabawan Allah, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Da manzo Allah zai kirkiri wata magana ya faɗe ta a madadin Ubangiji, dan Allah damƙe shi ba mai karɓarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan da Allah zai damƙe shi ba mai karɓar shi. Haka nan mu ma ɗaiɗaikunmu, duk wanda zai ma Allah laifi, idan Allah ta'ala damƙe ka, wallahi ba za ka yi ƙwace ba. Shi sa ga Allah ta'ala yana da haƙuri, ya ƙyale ka gama duk abin da za ka gama. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji na madakata na jiranka. Ka gama duk fitsararka, ka gama duk shirkarka, ka gama dukkan biye-biyenka, ka je ka da Allah wanda shine al-ahadu samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kada Allah kama mu da shirka, kada Allah jarabce mu da shirka.
Amin.
Allah ka tsare mu daga zamiya ta addini.
Amin.
Allah ka tsare mu daga zamiya ta rayuwa.
Amin.
Wa anna Allah shadidul azab, kuma lalle Allah mai tsananin azaba ne. Ka duba ƙarfin Allah ya haɗa shi da azabarsa, to wa zai kwaci?
Babu.
Wa zai kwaci? Ga ƙarfi na Allah. Ko gwamnati ce ta yi amfani da ƙarfinta, ba mu iya fita cikin sharrinta. Gwamnati ta yi amfani da ƙarfinta, ba za ka iya fita cikin sharrinta ba. Shi yasa ga mutum ya cika baki yana zagin gwamnati, ba ta waiwaye shi ba ne. In ta waiwaye shi, gyara mai zama za ta tabbatar da kai ba mai cewa komai. An yi sama da shekarar dubbai, in gwamnati tana so ta halakar da kai, ta hana kowa shiga wajenka, duk wanda ya shiga wajenka a kashe shi, ta yi ma ɗaurin talala. Manyan mutane a Najeriya da an ƙwace fasfas ɗinsu suna nan ba rashin lafiya da ba sa yi, saboda za ta taƙa musu ba su da lafiya a tafi waje. To wannan ɗaurin talala da gwamnati ta taimaka ta ma ne saboda tana da ƙarfi, ko ba mai iya zuwa gaban ta ce a kwance mu wani talalarsa, ko akwai? Ba. Sai ran da gwamnatin ta ga dama ta kau da kai a kanka, ta ci an yi maka lizin, an sake ka, je ka ci gaba da abin da za ka yi. Shi ma kana yi akan me? Akan ƙa'idar takarda da ka rubuta. To inda gwamnati ta mutum da mutum wanda zai sauka, in ma bai sauka ba a kashe shi, in ma ba kashe shi ba ya mutu, kake tsoron ta lalata, balle kuma ta lalata Ubangiji rabbu samawati wal ard. Allah ya maka cewa Wa anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allah shadidul azab. Kai wasa da wannan sifofi guda biyu, ai ka samu matsala a rayuwarka. Allah ka raba mu da fushinka.
Amin.
Allah ka raka mu da fushinka.
Amin.
Ya Allah, mu bayinka ne masu laifi, bayinka ne masu rauni. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamarka.
Amin.
Allah, ka sanya yardarka ta riga ya fushinka akan mu, ya Allah.
Amin.
Allah, in kama mu da azabarka ba za mu iya ɗaukar ta ba, ya Allah. Allah, ba za mu iya ba. Allah, ka raba mu da duk abin da zai saka mu samu fushinka, ya Ubangiji. Allah ya sauke muna. Sai Allah ta'ala ce muna: iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Yayin da za a yi baram-baram a gobe alƙiyama tsakanin waɗanda aka bi da wanda suka bi su, in suka game wa ra'aw al'azaba, suka ga azabar Allah, wa taqatta'at bihim al-asbab, dukkan wani dalili da zai iya sa samu mafita yayin ki. Ka bi wani shehu, ka bi wani gunki, ka bi wani kana bauta masa, to gobe alƙiyama za ku yi baram-baram da kai da shi. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Waɗanda aka bi da waɗanda suka bi za su tashi suna tsine ma juna gobe alƙiyama, suna baram-baram, in ji Allah. Iz tabarra allazina tubi'u, waɗanda aka bi su su yi baram-baram da wanda suka bi su. Gunki ne, shehu ne, sarki ne, duk wanda ka bauta ma, in ka tashi a lahira shi zai bar cewa ya Allah, ban da alaka da wani, Allah ka raba ni da shi, ba ni ba shi, ya Allah. Shi zai fara neman Allah ya raba ka da shi. Kai da ka bi shi za ka zo kana tsine mai a gaban mutane a gidan wuta, ce ya Ubangiji, inna ba'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila, rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kabira. Allah, mu mun bi jagororinmu ne, mun bi shugabanninmu na bata, suka kai mu zuwa ga wannan bala'in da muke ciki, suka batar da mu akan hanya. Don haka ya Allah, rabbana atim dhi'fayn min al'azabi, Allah lillinka masu azaba sau biyu,
Wal'anhum.
Wal'anhum la'nan kabira. Allah ka tsine musu tsinuwa mai girma, saboda suna gani muna bin su, ba su hana mu ba. Su suka ce mu bi su, za su kai mu aljanna. Suka ce mu bi su, sun fi ƙarfin kowane mala'ika. Suka ce mu bi su, in sun zazzara idanu a lahira dole a saurare su. To yau da mu da su mun gani, da'ufa ɗalibu wal matlub, da mu da su aikin banza. Karka yadda son zuciya da jaka zuwa ga halaka. Karka yadda wani ya maka dodorido ya ce maka bi ni na isar maka. Wallahi tallahi wannan fa wannan yi. Ka bi Allah, ilahukum ilahun wahid. Ka bi Allah, ka ƙyale kowa, ba abin da wani zai maka. In ka bi shi, aikin banza. In ka bar shi, aikin banza. Duka a banza yake, saboda shi bai yi halitta ba, bai da wuta, bai da aljanna. To duk wani malami da ya ce ka ƙyale Allah ka bi ni, to daga ranar shi kuma ka ƙyale shi. Ka bi Allah, makomarka tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. In ka tsaya kana bin wannan, to wallahi ka halaka, wallahi ka halaka. Saboda za ku je cikin ruwa, shi ba zai iya kare kansa inda igiyar ruwa ta zo, to kai kuma ta zai kare ka? Shi ba ganganci ya yi wari aka halicce shi, da yana so ka bauta mai da bai bari aka halicce shi, sai ya zama mai halitta. Amma tun da ya bari aka halicce shi, to 0.0.0 behind the small point, aikin banza ne shi. Ka rabu da shi, ka bi Allah. Kowaye shi, komi girman rawaninsa, kuma komi girman gemunsa, ka ƙyale shi, Ka bi Allah subhanahu wataala, dan za ku yi baram-baram da kai da shi a wajen Allah subhanahu wataala. Wa qala allazina taba'u, Allah ta'ala ce ko kuma wara'ul azaba, suka ga azaba kuru-kuru, ga jahannama a gaban su, babu yanda za su yi da ita. Allah ta'ala ce wara'al mujrimuna an-nara fa zannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Sai sun ga jahannama kuru-kuru, ba kuma wanda ya sai hana su shiga ta wallahi. Suna ganin wuta za su shige ta. Allah ta'ala ya tattara su da su da ogogin nasu, ya tura su wuta, ya danna su. Wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Allah ta'ala ce waɗannan da suka bi za zo a gobe alƙiyama suna cewa law anna lana karratan, ina ma da muna da ikon dawowa duniya, a sake dawo da mu duniya, fa na tabarra'a minhum, mubarranta daga waɗannan wanda muka bi su muka ce su za su kai mu gaban Allah. Ina ba da za a dawo da mu duniya mu yi walle-walle da su, mu rabu da su. Amma Allah ta ce aha, Allah ya bi ku sanin kanku, ai sai da aka nuna muku shirka karara kafin ku zo duniya,
يريهم الله أعمالهم.
Amma kuka ƙibe yadda da ƙin bin wani, kuka ce ki ne abin bin ku, kuka ƙi bin Allah, kuka bi waɗannan gumakan, kuka bi wannan mushrikan, kuka bi waɗannan mutanen da ba su iya amfana muku da komai a gaban Allah subhanahu wataala ba. To sai Allah ta'ala ce ko da sun dawo duniya, wallahi ba za su daina wannan abin ba. Ko sun dawo sai sun sake yin wannan shirka ɗin. Tunda ko sun dawo za su sake shirka, me amfani dawo da su? Allah ya fi ku sanin abin da za ku zo ku yi. To da kuna cikin azabarsa. Shi ne Allah ta'ala ce kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhi. Haka Allah ta'ala zai nuna musu da ba su labari na wannan nadamar aiki da suke aikatawa a gobe alƙiyama, domin Allah ya san ko sun da ba gyara za su ba. Wa ma hum bi kharijin min an-nar, shigar da su da aka yi wuta, Allah ta'ala cewa ba masu iya fita ba ne daga wannan wuta din ba. Ko ka dawo da su duniya, duk da ɗanɗanon wuta da suka sha yanzu, wallahi ba su gyara yakinsu ba. Suna nan a matsayin mushrikai masu bin masu timatiman rawani kamar rana about. In ka taɓa su ce wannan su suka san Allah, wannan arifin billahi ne. To ga sanan da za su je a gobe alƙiyama su ce Allah tsine muku, idh nusawwikum bi rabbil alamin, yayin da muke haɗa ku da Allah. An ce mu wani da Allah da malamin ka wani ka fi so? Yace shi dai an raba mai hankali. To wannan akwai kafiri irin wannan? Ba ka da Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ba, sai ka yi shirka. Duk wannan musiba da bala'in da ake ciki, ka roƙi gunkin ka naka mara ganin zai kawo maka mafita, ba abin da zai maka. Ina da wani hoto a nan cikin waya na gan shi a Facebook, na yi downloading ɗinsa. An yi ruwan sama, ambaliya ta zo ta game gari, mutanen ɗago kaya suna tserewa, sai ga wasu masu ɗauko kuma kansu guda biyu a baya, sun naɗo su a wuya suna tafiya da su. Gunkinsa ba zai iya kare shi da komai ba. Ina jin yana nan kusa. Gunkin nasa ba zai iya komai ba, sai an ɗauko shi. Taimakon gunki ya taimaka ya tsirtar da shi, sai ya zama gunkin ne ya ki tsirtarwa wannan lokacin. To akwai rashin hankali da ya kai wannan? Yawa gashi nan, ka gan shi? Nuna musu gani, kun gan shi? Ga sun ɗauko gunkin nashi. Wannan ga gunkin ta ɗauko tana haihuwa da shi ruwa, shi ma ga ya sabo nashi gunkin a wuya. To akwai bala'in da ya kai wannan? Maimakon gunki ya tsayar da kai, tun da shi kake bautawa, yau kuma ka koma kai gunkin kake tsayarwa. Allah ta'ala ya raba mana shirka da bautar wani ba Allah ba.
Amin.
To sai Ubangiji subhanahu wataala ce mana menene gaba? Ka karanta?
Na'am, bismillah.
Na'am. Ya ayyuhal ladzina
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya dawo kan mutane gabaki ɗaya don ya sake yin kira ga al'umma musulmi da kuma wanda ba musulmi ba. A daidai wani waje sai Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ku mutane, ku ci daga abin da Allah ta'ala fitar muku a cikin ƙasa halalan tayyiban, yana halal kuma mai daɗi a gare ku. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku dinga bin hanya irin ta shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi dan adawa ne a gare ku bayyananne. Inna ma ya'murukum bis-su'i, ba abin da shaytan yake umurta ku da shi sai dai mai mummunan aiki, wal fahsha'i da alfasha, wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna, kuma ku dinga faɗin abin da ba ku da ilimi gare shi akan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kira ma wannan ayoyi guda biyu, ya muna umarni ya kuma yi muna hani. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, duk abin da ke ban ƙasa Allah ta'ala ya halatta mana shi mu ci daga gare shi, muna masu jin daɗi akan wannan abin da Allah ta'ala ya ba mu. Tare da cewa Allah ta'ala ya yi istisna'in waɗansu abubuwa wanda ba za a ci ba a aya ta ƙarshen da malam ya karanta mana yanzu, wanda za mu zo kanta insha Allah ta'ala. To banda waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ce kar a ci, duk abin da ka san cewa halal ne Allah ya ce a ci, to ka je ka ci. Kun fahimta? Abinci na mutane ya bambanta. Wannan ƙasa akwai abin da in ka ci lafiya launi, in ka je wata ƙasa ka ci irin wannan abin kuma matsala ne. Kun gane? Akwai abin da mu za mu iya ci lafiya lau mu zauna lafiya, wata ƙabilar kuma a ƙasar nan in ta ci kuma ba ta zauna lafiya. To wannan idan kuna da matsala da shi saboda yanayin jini da kuma yanayin da kuke rayuwa a wajen, abin yana zame muku Alaji, to wannan ba dole ba ne sai ka ci. Kamar ƴan uwanmu su Malam Buba Fulani sai su ce ba za su ci nama akuya. Nama akuya haramun ne? Ha? Halal ne, manzo Allah sallallahu ya ci. Amma wani kace mai ci nama akuya sai ce oh ja'o rufa min asiri, Ba zai ci ba. Ƙaiƙayi yake ji, sai an mai allura, sai an mai wane. Babu wannan matsalar? Akwai ta. Shi ba zai ci nama akuya ba. Akwai abin da kuma Allah halatta, in kaga mutanen garin ku ba sa ci, karkaci. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a kamai naman damo, su Khalid bin Walid suna zaune, suka ce Rasulullah ga damo an kawo. Yace ku ci. Suka ce Rasulullah bismillah, ce alhamdulillah. Me yasa haramun ne? Ce a'a, ban tashi daga mutanen garin mu na ci ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cin damu. Kamar yanzu kai bakon dan China, ka je wajen shi bakunta, ya kawo maka dodon kodi, ya kawo maka tsutsa, ya kawo maka tana, yana ma can kana ci a mai haka ya can
Da kyankyaso.
Da kyankyaso. Kaga wani ya ɗauko maciji ko kuma almajiri, ka je ka gaishe ya kamo mai ɓera kusu, ko ga ya kamo gabiya. In kai baka ci, to kar ka ce wannan haramun, a'a, ka ce mu ba ma ci a garinmu. Kun fahimta? Abincin wani gubar wani. In ka je kai yawo, Allah ya ce ai yawo, in ka ji za ka irin abinci daban-daban. Wani za a ga abincinsa ba miya. In ka je wasu ƙasashe a nan Najeriya za su ci abinci ba za su sa miya ba. Ɗata gauta za su yanka su sa mai yaji, a dinga kaftaro loma katuwa a haɗa da wannan gautan a ci, kuma lafiya kalau, ciki lafiya, baka lafiya. Wasu kuma in kaje tsamiya ce za su ɗauko tuwo wanda ya kwana su haɗa tsamiya su dama a sha, ga mutuna masha Allah yana miƙa ya ƙoshi. Kai kuma in baka sha hura ba matsala ce ko? Shekarun jiya daga wani zami sahur wai ce babu hura, ya ce iko Allah da sahur ɗin ba. Shi mai shawara ba da matsala ke, ko kuma ya buɗe baki bai shawara ba matsala. Wani kuma ka ba shi hura zai ce ƙazanta ce ne, ba zai sha. Haka zai dinga maka boko na shi ba zai sha. To kowa da yadda Allah ya shi. Wani ya san zuma magani ce, amma shi ya sha kuma ba matsala ce. To ba za ku ce mai dole sai ya ci ba ko ya sha saboda an ce kullum mafi ardi halalan tayyiba. A'a, ku ƙyale kowa ya ci abin da zai iya ci, wanda ba zai iya ci bai bari. Ni na san ɗalibi da muke karatu da shi, duk abin da za a kawo inda akwai manja a ciki ba zai ci ba, zai ci ba. Haka shi na san wanda kuma duk miyar da aka yi ta da miyar buro ɗanye ba zai ci ba. Haka ya tashi ba ya ci. Ban sani ba ko yanzu ya aure ya canza ya koma ƙobari, tun da wani abin ma tsarface da shekantaka. In ga mutane wani abin dama suka samu. To Allah sauƙi. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi hanya ta shaytan. Shaytan yana sa ku dinga yin saba ma Allah, ya sa kuna hada abin da Allah baya so a cikin abincin da abin shan da mu'amalar ku. To kar ku yi wannan. Inna ma ya'murukum bis-su'i, a kullun shaytan umurta ku yake da me? Abin ki.
Innahu lakum aduwwun mubin.
Ba zai taba sanya ku zama mutanen kirki ba. Shaytan, wasu malamai suka ce bisu'i ya umurce ku da sakin matan ku. Wasu kuma suna ganin ya umurce ku da me? Kisan kai. Wasu malaman tafsiri suka ce umurce ku da cin riba. Wasu kuma suka ce umurce ku da cin haramun, saboda shine kusa da ambatan Allah subhanahu wataala. To asui duk abin ki ya shiga cikin asu. Wal fahsha da alfasha, zina alfasha ce. Shedan yana umurta ku da zina, to ku kauce ma wannan. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, yasa ku yi ma Allah ƙarya. A tambaye ku ku ce Allah ya ce ayi kaza, kuma ba ku da aya ko hadisi akan wannan. Babban laifi ne yi wa Allah ta'ala ƙarya. Al-Imam Ibn Qayyim yana cewa yi wa Allah ƙarya ma yafi shirka, saboda shedan Allah ya jero abubuwan da yake sa mutane su daga cikin su an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku faɗi abin da ba ku da ilimi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kansa. Me abin jin kunya a tambaye ka ce ban sani ba, sai ka yi ƙarya, sai ka yi kuskure, sai ka gaya mutane kai ka san komai.
Duk abin da aka tambaye kai ka sani sai ka faɗa. Abin da baka sani baka ce jama'a ban san wannan ba, sai ku wuce su je wajen wanda ya sani ya ba su amsa. Me zai rage ka daga ranar ka tashi malami kenan, amma da taya kenan? A'a, ban za ka ƙara daraja da ƙima a idanun mutane cewa ba ka karambani, ba ka faɗin abin da baka sani. Kun fahimta? To ka tsaya iya inda Allah ta'ala tsaye da kar ka wuce gona da iri wajen faɗin abin da baka sani. An tambaye ka faɗi, in baka sani baka yi shiru. Akan wannan ne Ibn Qayyim ya rubuta littafin sa A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, shelanta azabar Ubangiji ga duk masu yin sigine jamar din Allah. Wannan da malamai aiki daga magari jahilai neman taba ganin bala'i ba irin Najeriya. Idan an zo mas'ala addini kowa sai ya sa baki akan ta. Ganin wata sai ka sa baki. Amma duk lokacin da ake ta magana sai kowa ya shiru, ba zai sa baki. Da corona ta zo, saboda ya san mutuwa ake ra'ayal aini, bai tsaya damuwa da fatawan malamai ba, fatawan likitoci ya dinga bi, suka dinga molanka suna faɗin abubuwa shaci faɗi, amma ya dinga jin tsoron abin da suka faɗa. Suka zo suka ce social distance, kaga mutum yana nan ɗan uwansa na can, ana sallah ta makiya juna. Aka zo aka ce banda gaisuwa, aka zo ana haka kutare kutare, ana mutane haka haka haka, ƙarfi da yaji. Da mutum ya dawo daga Abuja sai gana haka haka, barka da Alaji, barka da Alaji. Ko wani mai kuɗi ya zo zai gaisa da mutane haka, kai wallahi malam lokacin nan an yi wata mutuwa Kano, za mu je jana'iza. A mota sai aka yi shawara, to in aka jefa jama'a banda gaisuwa, tunda kun ga mutumin nan babban mutum ne, manyan masu kuɗi kuma za su zo, kuma 'yan Abuja ne, wasu sun dawo da ƙasashen waje da corona jikinsu, mai hankali kar a gaisa da su. Muka ce to, aka yi tufaki ba gaisuwa. Muna zuwa makabarta ana ta salamu alaikum, sanninmu sanninmu. Wani kawai zo same ni, a karamar kalla muna ganin ƙoƙarin da ake, Allah saka rafi, ina masha Allah masha Allah, ina kiyaye alƙawarin da ake a mota. Shi kuma yin zage ya dinga malam mu gaisa mu gaisa mu gaisa, sai da gaisa da ni, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma gobe za a kawo ni. Oh, aka zo shiga mota, muka rasa ina za a buɗe mota. Ana cewa malam ka gani ka ja mana bala'i, mutumin da ne da aka je kara gaisa da shi. Sai to jama'a, mutumin ya zace yana gani ana wa'azi, ya miƙo hannu a ce ba za a karɓa ba dole. To kaga likitoci sun ba da fatawa, aka zo wani ya ce tsaya buɗe ma mota, kar ka buɗe da hannu. Na ce to ni da cikin mota ne. Wani ya zo buɗe da bakin rigarsa, aka ce malam kar ka taɓa cikin motar. Na ce to, sai da aka je aka samu sanitizer aka bubbula mu a hannu, ya dinga mulmulkawa a ciki na shafa. In ka zo taro da gwamna da waye-waye yana maka haka haka da haka haka, shi yana ganin kai talaka matsala ne, kai kuma kai kallon shi ya yi mitin da yan corona. To aka zo aka ce duk wannan bai yi ba, a koma sa Face mask.
Face mask.
Da ƙarshe likitoci suka dawo suka cewa duk wannan baya maganin corona. Aka ce social distance magana banza ce, kin gaisawa magana banza ce, face mask aka ce yana kawo cuta ma, domin cutar da kake shaka a ciki yafi abin da zaka shakwa a waje. Amma kaga duk 'yan Najeriya sun imani da wani, duk duniya ma ka imani da shi. Tabka da warwara ma na saka min ayatin aw nusiya, suka goge wacce suka zo da ita, amma duk an yadda kuma ba wanda ya saba musu. To amma a addini za ga ana gardama da mutane, ki dai ni ba mai ilimi ba ne dai, to ban waye sa kai magana tunda ba ka da ilimi, kai shiru mana. Amma zai ga ya daddage ya ce to dai ba ilimi gare ni ba, amma in my own view. To ya ga maka addini haka yake tafiya. Shi yasa in baka da ilimi kai shiru, da kayi magana wautar ka ce da jahilci ka ke bayyana. To kar ka ba Allah ƙarya, kai shiru, kuma kar ka manzo Allah sallallahu alaihi ƙarya. Yi ma Allah da manzo Allah sallallahu alaihi ƙarya babban tashin hankali ne. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kusan sahabi 130 suka rawaito wannan hadisi, mutawatir ne. To banda ƙarya, ka kama kanka. Sai Allah ta'ala ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi Aba'ana. Waɗannan dai mutanen mushrikai in aka kira zuwa ga bin abin da Allah ta'ala saukar na alqur'ani sai su ce mai bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. A'a, ku riƙe addinin ku, mu za mu bi abin da mu ga iyaye da kakanni suna yi, shi za mu bi. Mu ba za mu samu addini, muna na akai abin da iyaye da kakanni suka zo da shi. To kaga wannan matsala ce, sun ja kansu musiba kenan ko? To sai Allah ta'ala ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Ashe iyayen nasu ba wawaye ba ne, ba sa gane komai kuma ba sa kan shari'a ba, su ba san da haka ba. Iyayen su akan bata suke, ba kan shari'a suke ba. Me yasa suke bin wannan iyayen nasu? Sai Allah ta'ala ce bari ka ji misalin su. Wa masalul ladina kafaru ka masalul ladina na'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa. Misalin su wa'annan kafiran kamar wanda yake ihu ne, sai dai ihu ake ji ba a fahimtar abin da yake cikin ihun nasa. Kira yake yi amma wanda yake kiran baya jin komai. Sai Allah ta'ala dan ya nuna ma raunin wanda ake kira, ai ta banka ihu, ana ihu amma baya jin me ake faɗi. Sai Allah ta'ala ce summun, kurame ne, bukumun, bebaye ne, umuyun, makafi ne, fahum la ya'qiluna, ba za su taɓa hankaltar sharar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duk wanda Allah nuna sifar ya shiga uku. Bahaushe ce in kaga kurma yana gudu to wallahi gani ba ji, tabbas sai gani ko gani yayi. Da kaga kurma ya sheka da gudu to bishi dan ba labari aka bashi wallahi gani yayi. To idan kana tsammanin sai ya ji, ashe ka san yar tawaya ke. Amma in kaga ya gudu ba yana da gani kenan. To sai Allah ta'ala ce summun, kurame ne, bukumun, bebaye ne, ba sa iya faɗi a saurare su, in sai magana ba za ka ji ba. Umuyun, makafi ne, bala'i kan bala'i kenan ko. Fahum la ya'qiluna, ba sa hankalta ma abin da suke faɗi. Ɗif gaba ɗaya. Malamai na tambaya cewa wane ne idan ya bi sallah sallarsa ta yi, idan ya yi makansa limanci limancinsa ya yi, amma idan ka bi sallah ka kuma sallah ka ba ta yi ba, shi ne waye? In ya bi sallah ta yi, in ya yi makansa sallah ta yi, in ka bi sallah kuma ba ta yi ba. Kurma baya sallah ne? Baya karanta ƙur'ani? Yana karanta yana karanta ƙur'ani. Akwai ƙur'anin su da za su kalla ana mai haka. Kun ga abin da na faɗa? Bogari ba?
Wanda ga yatsun kana motsi.
In yanzu aka maka haka,
To an ambaci Allah.
Me aka ce?
An ambaci Allah da ciki.
Allahu akbar, Allahu akbar. Me kenan? Ashhadu an la ilaha illallah. In ne haka me nace? Ashara na huɗu.
Hayya ala salahi.
Haka ne ku kalla ku. Me kenan? Ba ku karatun kurame ne? To ya kuke musu wazi? Ya kuke kasuwanci da su? What is your name? Sai ce maka my name is Abdulmuttalib. Ku kawai kallo kuke yi suna ta haka haka gwalaje kenan. Ko gulma suke yanzu ba ku san me suke faɗi ba. To wane ne in ya ja sallah makancin kansa ta yi, in ya bi jam'i ta yi, in ya yi limanci ko ba ta yi ba? Makaho, makafi ne limamai? Ha?
Kurman da baya gani.
Bara mara hankali? A'a.
Kurman da baya gani.
Bebe.
Alai Shehu wane ne? Mace? Mace ba ta limanci? Wanda zai bi sallah in ya bi tayi, in yi makansa tayi, in ya jajen ibai ba, kurma makaho bibi. Kun fahimta? Kurma makaho bebe me zai maka?
Ba abin da zai.
In yi makansa da kansa aka dinga mai ishara ya gano shi kenan, amma ba zai ja ka sallah ba. Shi ne kaga duka tawayar ta haɗu, summun bukumun umuyun fahim la ya'qilun. To da kurma da makaho wa yafi wani? Ha? Kurma da makaho wa yafi wani? Na? Kurma ya yi makaho. Idan kurma na cikin duhu, me ya ribarsa? Ga kurma a duhu, ya za yi? Sai ya hito. Kurma a duhu, me riba zama da shi?
Ya zama makaho.
Ya zama ɗin kenan. Shi ne ba za ka yi hira da shi ba, shi ba za ka gaya mai kuma zai ganka. In wani abu zai halakar da shi sai dai halakar da shi. Amma makaho ba, ko a duhu ko a haske zai moru, saboda yana ji. Za ka hira da makaho a duhu, shi da duhu da rana da dare dare duk ɗaya suke a wajensa. To da makaho da kurma wa wani? Ha? Makaho ya wani. To yayin da abin bala'i kuma ya zo, wa zai taimaki makaho? Shi kuma kurma zai iya gudu. Allah sauƙi.
Amin.
To ayoyin gaba suna da bayani da yawa. Ya yi wa lazina amanu kulun ma fi ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwat ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun.
Wa mathalul ladina ta'budun.
Innama harrama alaykum al-maytata wad-dama wa lahma al-khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi faman ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Suna da tsawo, bayani mai tsawo, ba za mu iya takaita bayanin a cikin minti 2 ko 3 ba, sai mu tashi akan su gobe insha Allah ta'ala. Tambaya ce? To tambayoyin sai su dinga zama farkon karatu ko? Na'am? Wanda ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da imani da wadata, amin. Allah kawo kuɗi masu yawa masu albarka. Allah da imanin ma, in ba ka da kuɗi akwai matsala, sai ka nemi ma mai gaida kai ka rasa. Ku nemi kuɗi, in ba ka da kuɗi a Najeriya ba za a gaida kai. Ice Allah jikan malam, a cikin tafsirin aya ta 163 cewar Allah subhanahu wa ta'ala ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanir rahim. Malam kai bayani akan baya halasta mutum ya raba tsakanin la ilaha da kuma illallah. To Hausawa suna amfani da kalmar la ilaha idan abun ban mamaki ya samu mutum, to ya halasta haka? Bai halatta ba. Bai halatta ba ka ce la ilaha kai shiru, kamar yadda muka faɗa jiya, Imamu Shibli baya ganin halaccin mutum ya ce me la ila kai shiru, sai dai ka ce me illallah, kai sauri ka haɗa su la ilaha illallah, saboda kada ka raba su kuma ka mutu kana mai kore ma Allah ta'ala cancantar bauta, baka tabbatar da shi gare, baka tabbatar da ita gare shi ba. Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin.
Masu buƙatar abinci an kawo abincin da ake kawo sadaka da wata baiwa Allah take kawo fi sabilillah, sai suka karɓa.
Na'am.
Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk innahu la yazillu man walit wa la yu'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alayt laka alhamdu ala ma qadait wa laka ash-shukru ala ma atait. Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna kurakuranmu, Allah ka karɓa mana ibadunmu, Allah ka karɓa mana ibadunmu, Allah ka yafe wa iyayenmu da malamanmu da jagororinmu. Allah abin da ka ba mu ka sa mai albarka. Allah ka raba mu da talaucin rayuwa da talauci na addini. Allah ka raba mu da fitinan mutuwa. Allah ka raba mu da fitina ta yan kidnappers. Allah ka shirye da su, Allah ka shirye da su. Ya Ubangiji Allah ka kwato waɗanda suka danne haƙƙinsu a wajensu. Allah ka kwato su, Allah ka kwato su. Allah mu masu rauni ne gare ka, ya Ubangiji Allah ka karfafe mu. Ya Ubangiji Allah ka shirye da barayinmu.
Allah ka shirye da azzalumanmu, Allah ka shirye da macutanmu, Allah ka shirye da jahilanmu. Allah, waɗanda suke kan daidai ka karfafe su, wanda kuma suke ba kan daidai ba, ya Ubangiji Allah, ka dawo da su hanyar daidai. Allah, muna roƙon ka sa mu mutu da ƙarfinmu. Allah, kar ka sa mu zama ɗawainiya da lalura ga mutane. Ya Ubangiji Allah, ka sa mu tsufa mai kyau. Allah, ka sa mu yi tsufa mai kyau. Allah, kar ka gusan mu da hankulanmu yayin da tsufa ta same mu. Ya Allah, ka yafe muna. Ya Allah, ka yafe muna. Allah, ka yafe muna kurakuranmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.